A yau, duniya tana tsaye a cikin wani yanayi mai cike da fargaba, inda idanun kowace ƙasa suka karkata kan wani yanayi mai matuƙar wahalar fassara. A yanzu muna kallon wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 kacal wacce ke lilo kan wata siririyar igiya, inda fadar gwamnatin Amurka ta Washington ke ƙoƙarin yin amfani da dukkanin dabarunta domin fisge wani babban makami daga hannun Tehran, wato ikon sarrafa mashigin Hormuz na ruwa. Yayin da ake ci gaba da tattaunawa a kan teburi, a bayan fage kuma wutar gaba ce ke ci gaba da ruruwa ba ƙaƙƙautawa tun daga tekun Fasha har zuwa birnin Beirut da kuma kwarin Bekaa. Sharuɗɗa suna ta ƙara rugujewa yayin da manyan burukan ƙasashe ke ci gaba da yin taho-mu-gama a tituna da kuma ɗakunan taro na Islamabad. Sai dai babbar tambayar da ke ci gaba da shawagi a cikin ƙurar yaƙi da bama-bamai ita ce, shin muna gab da ganin lokacin da za a sake zana sabuwar taswirar yankin Gabas ta Tsakiya da wani tsarin zaman lafiya na daban ne? Ko ko wannan wani ɗan gajeren hutun yaƙi ne kawai na mayaƙa waɗanda ke dakon wata guguwa mai ruguza komai? Bari mu kalli asalin tarkon da aka shirya wa Iran a wannan maganar sulhun ta mako 2. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kasance mai matuƙar muradin ganin an buɗe mashigin ruwa na Hormuz ta kowanne irin hali. Lissafin da ke ransa a bayyane yake: da zarar an buɗe wannan mashigi, komai zai canza. Wanda kafin a bayyana yarjejeniyar tsagaita wutan, shugaban Amurka Donald Trump ya fito fili ya bayyana amincewarsa da mafi yawan bukatun Iran. Wannan wata dabara ce ta siyasa da nufin jan Tehran har ta amince da tsagaita wuta. Amma fa a kasan wannan amincewar akwai wata babbar badakala da suke son shiryawa. Sun kafa wa Iran wani tarko wanda yake da wuyar tsallakewa, wanda da zarar Iran ta faɗa wannan tarkon, Amurka za ta yi amfani da damar da take da ita ta fisge wannan gagarumin makami da Iran take amfani da shi wajen yin barazana ga duniya baki ɗaya. Sai dai tambaya a nan shine, menene matakin da Trump ke ƙoƙarin ɗauka, sannan wanne shiri ne ko tarko suke ɗana wa Iran? A cikin wannan wa'adi na mako 2, dabarar Amurka ita ce ta motso da dakarunta na sojan ruwa da na sama zuwa mashigin Hormuz, sannan ta yi amfani da tattaunawar da ake yi a Pakistan wajen rarrashin Iran domin a samar da wani tsari na gudanar da haɗin gwiwa akan mashigin. Wanda idan har Amurka ta yi nasara a wannan ƙudiri nata a cikin makonni 2 masu zuwa, dukkanin manyan jiragen ruwan da suka makale a mashigin Hormuz za su fice lafiya ba tare da wata wahala ba. Kasuwannin makamashi za su farfaɗo, komai ya dawo normal. Ita kuma Amurka za ta mamaye yankin ta yadda za ta toshe ƙofar da Iran ba za ta taɓa tunanin sake rufe mashigar Hormuz ba. Tsari ne da aka kulla shi da nufin cewa idan har yaƙin zai ci gaba ma, to za a yi shi ne ba tare da tasirin mashigin Hormuz ba, wanda hakan zai takaita dukkan tashe-tashen hankula a cikin iyakokin Iran baki ɗaya. To amma fa akwai wani gagarumin cikas da ke fuskantar wannan tsari. Iran ta fito fili ta sanar da cewa dukkan wata yarjejeniya da za a yi ta za ta dogara ne kacokan kan yadda aka tsagaita wuta a ƙasar Lebanon, wanda a daidai wannan gaɓar ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shigo filin dagar. Netanyahu ya fito gaban duniya ba sau ɗaya ba har sau biyu, inda ya nanata cewa yaƙin Lebanon baya cikin tsarin wannan yarjejeniyar tsagaita wutan. Sannan bai tsaya akan magana kawai ba, duk da sanarwar da Iran ta bayar, Netanyahu ya ba da umarnin ci gaba da lugudan wuta a ƙasar Lebanon. Sakamakon wannan taurin kai na Netanyahu, wanda ya zama tashin hankali ga duniya baki ɗaya, sun yi ruwan bama-bamai akan wurare sama da guda 100 a cikin Lebanon, wanda wannan ɗanyen aiki ya sanadiyar mutuwar rayukan fararen hula sama da mutum 360 a Lebanon, waɗanda duka an kashe su bayan an sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Iyaye sun rasa rayukansu, iyalai sun wargaje, sannan kuma gidaje sun zama buragusai, wanda wannan ba kawai asarar rayuka ba ne, wani babban rauni ne da aka yi wa mutanen ƙasar Lebanon a daidai lokacin da suke ƙoƙarin numfasawa. Amma matakin da ya fi kowanne haɗari shine yadda Isra'ila ta sanar da raba yankin kudancin kogin Litani da kuma ɓangarorin Lebanon, wanda wannan ya zama wata babbar alama ta mamaya a cikin ƙasar ta Lebanon. Sannan a daidai lokacin da wannan hauka na soja ke ci gaba da gudana, wata gagarumar girgizar ƙasa ta siyasa ta afku a fadar White House da kuma Tel Aviv.
Wanda ta zama wata girgiza ce wanda babu wanda ya taɓa tunanin za ta faru. A tarihin siyasar duniya, wane ne zai taɓa tunanin cewa al'ummar Amurka, waɗanda suka kasance tsayayyun masu goyon bayan Isra'ila ba ji ba gani har tsawon shekaru masu yawan gaske, za su fara juya wannan ƙawance baya a farkon ƙarni na 21? Shekaru kalilan da suka wuce, babu wanda zai yarda da wannan babban sauyi na tunani, musamman idan aka yi la'akari da yadda Isra'ila ta dogara kacokan kan Amurka a fannin tattalin arziki, sayan makamai, har ma da tsaron ƙasarta. Sai dai amma alƙaluma ba sa yin ƙarya. Wani sabon bincike mai zurfi da fitacciyar cibiyar bincike ta Pew Research Center ta gudanar ya bankaɗo cewa yanzu haka Amurkawa suna da mummunan ra'ayi kan ƙasar Isra'ila da kuma Firaministansu Benjamin Netanyahu. Ga mafi girman adadin da ya firgita mutane wanda wannan cibiya ta fitar. Kashi 60 cikin 100 na Amurkawa yanzu, kashi 60 cikin 100 na Amurkawa suna yi wa Isra'ila mummunar fahimta, wanda wannan babban adadi ne, musamman idan aka kwatanta shi da kashi 53 cikin 100 kacal da aka samu a shekarar da ta gabata, wanda wannan ya zama wani babban sauyi mai matuƙar ɗaukar hankali, wanda ke nuna yadda gaskiyar lamarin da tunanin al'ummar Amurka ke ci gaba da sauyawa. Sannan a ɓangare guda, yayin da ake ci gaba da tattaunawa a Islamabad, an gudanar da wani babban taro a ƙasar Sin a garin Beijing. A cewar rahotanni, wannan taro yana da matuƙar muhimmancin gaske, wanda ya kusa daidai da girman tattaunawar tsagaita wutar Iran. Ƙasar China ta ci gaba da ɗaukar matakai kan batun Taiwan, wanda wani batu a baya-bayan nan ya nuna wata sabuwar barazana ga muradun Amurka da kuma yankin Asiya. Taron ya gudana ne tsakanin shugabannin ƙasar China Xi Jinping da kuma shugabar jam'iyyar Kuomintang ta Taiwan. Ƙasar China ta yi amfani da wannan damar ne bayan da ta tabbatar shugaban Amurka Donald Trump da muƙarrabansa hankalinsu ya koma kan batun tattaunawar tsagaita wuta da Iran. Sannan wannan ganawa tana tura wani gagarumin saƙo ga shugaban Amurka Donald Trump cewa China za ta ci gaba da cin gajiyar duk wani rarrabuwar hankali ko kuma yaƙin da Amurka ke ciki. Yanzu kuma bari mu duba wani tonon asiri da ya faru bayan kwanaki 2 kacal da fara maganar tsagaita wuta a ƙasar Iran. Wata tsohuwar tauraruwar fina-finai ta tabbatar da kanta a matsayin babbar jaruma a filin wasan siyasa, wato Melania Trump. Wannan mata ta zama wata gwarzuwa ba tare da wata hamayya ba. Ta wuce har ma mutanen da ake sa ran su ne za su yi aikin tattaunawa a Islamabad. Melania Trump ta kasance tamkar babbar kyauta ta uku da ta sauko daga sama zuwa ƙasar Iran a matsayin tallafi. Amma kafin mu nisa kan takamaiman abin da Melania ta aikata, yana da kyau mu fahimci wasu kyaututtuka guda uku da suka bayyana ga Iran a tsawon wannan dambarwar. Kyauta ta farko ita ce gagarumin ɓarkewar rashin jituwa tsakanin Trump da nahiyar Turai, wanda tun kafin yaƙin Trump ya yi wasu abubuwa da yawa wanda suka ɓata wa ƙasashen Turai rai, tun daga nuna musu wariya da kuma wulaƙanta ƙawancen da ke tsakaninsu. Don haka bayan maganar afkawa Iran ta taso, nahiyar Turai ta nuna cewa ba za ta taɓa taimakawa Trump ko kaɗan ba. Wannan ta zama wata babbar kyauta da ta faɗo wa Iran kamar wani tsuntsu daga sama gasasshe a lokacin da yaƙi ya yi zafi a cikin ƙasar. Wanda a zahirin gaskiya, da a ce ƙasashen Turai sun jefa dakarunsu cikin ƙasar Iran, da wannan ya zama yaƙin duniya na uku gadan-gadan. Kuma wannan shine karon farko a tarihi tun bayan yaƙin duniya na biyu da Turai ta dubi idon Amurka ta ce mata a'a, ba da mu ba. Kyauta ta biyu kuma, wanda ita ce mafi girma, shine gagarumin shirin da Amurka ta yi domin sace uranium ɗin Iran ko ta wanne hali a ƙarƙashin inuwar yaƙin. Wani ƙuduri da Amurka ta tsara shi daki-daki da matuƙar ƙwarewa. Amurka ta riga ta shirya tura tawagar manyan jiragen yaƙi guda 155 domin su tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin ta wata kyakkyawar siga irin ta fina-finan Hollywood. Wato su fito suna ikirarin cewa sun samu nasarar ƙwato duk wani tataccen uranium da Iran ta mallaka a cikin ƙasar. Amma abin mamaki, Amurka ba ta zartar da wannan shiri ba domin ta gaza gano takamaiman inda aka ajiye uranium ɗin, wanda hakan ya ba wa Iran wata babbar nasara da kuma kyauta ta biyu mai daraja. Sai kuma kyauta ta uku, wato Melania Trump, wanda rahotanni suka nuna cewa Melania ta yi amfani da wannan lokaci a daidai lokacin da mijinta ke tsaka da gudanar da yaƙi kan ƙasar Iran, ta kira tawagar 'yan jaridu da masu tattaunawa fadar White House, wanda ba tare da wata-wata ba Melania ta ɗauki takardu ta fito, inda ta jefa wani bam da ya tada hankalin duniya a wannan taron manema labarai na bazata. A cikin bayanin nata, ta fayyace ƙarara cewa ba ta da wata alaƙa kowace iri ce da badakalar Jeffrey Epstein, kuma duk wasu jita-jita da ake yaɗawa a kanta ƙarya ce tsagwaranta. Ta ce ba ta taɓa haɗuwa da Epstein ba sai a gaban idon mijinta. Sannan ta ƙara da yin kira ga Majalisar Dokokin Amurka da ta gudanar da zaman sauraron ƙorafe-ƙorafe a gaban idanun jama'a saboda waɗanda suka zama manyan masu hannu da shuni a wannan badakala. Wannan mataki ya sa batun Epstein ya sake mamaye duk gidajen labarai na Amurka da ma duniya baki ɗaya, inda ta tada wata gagarumar ƙura da da ta kusa lafawa, wanda a bayyane yake cewa shugaban Amurka Donald Trump bai san da wannan taron manema labaran ba, har ma kafafen yaɗa labarai sun tabbatar da cewa ba a ba su wata sanarwa kafin faruwan hakan ba, kawai an ji ta kira manema labarai ne. Wanda wannan gagarumin al'amari ya haifar da wata babbar tambaya mai ban tsoro wacce take ta yawo a lunguna da saƙunan hukumomin leƙen asiri na fagen siyasa. Shin Melania ta aikata wannan ne da kanta, ko ko akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa? Da farko dai mun san cewa Netanyahu ya kalli yadda abubuwa suka ƙarƙare, kuma hakan bai yi masa daɗi ba sam. Domin ko lissafinsa ya warware, kuma yana nan kan bakarsa na cewa tilas a ci gaba da wannan yaƙi har zuwa ƙarshe. Sai dai tambaya a nan shine, shin zai yiwu Netanyahu ne ya yi amfani da Melania a matsayin makaminsa na ƙarshe wajen matsawa Trump lamba domin ya dawo filin daga? Wanda masu fashin baƙi na cewa zai yiwu ya yi amfani da wasu mugayen sirrika ko kuma bayanan sirri masu haɗarin gaske wanda ke nuna alaƙar Melania a cikin badakalar Epstein domin yi mata barazana. Wanda akwai shubuhohi da yawa da suka dabaibaye wannan lamarin. Wanda masu sauraro, abin da muke gani a yanzu ya zarce duk wani lissafi. Muna tsaye ne kan gaɓar wani gagarumin allon wasan dara, inda wata 'yar ƙaramar ƙasa wanda da kaɗan ta fi girman Kano gaba ɗaya take juya ƙasar da ta fi kowacce ƙarfi a duniya. Sannan dukkanin alamu na nuna cewa Isra'ila na yin amfani da wasu munanan ƙwayoyin cutar siyasa wajen yi wa babbar ƙawarta barazana ta hanyar amfani da munanan badakalar Epstein a ƙarƙashin teburi. Amma sai dai lokaci zai bayyana komai, kuma a yanzu ana rubuta wannan tarihi ne ba wai da tawada ba, ana rubuta shi da jinin al'umma, makirci, cin amana, badakala da kuma barazana mara iyaka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.